Ina ganin a wannan ayar ya kamata mu dakata. Abin da ya rage yanzu shine ɗan jawabai waɗanda kawai da su zai rufe. Na kasa su gida uku. Kashi na farko zan an kaɗan daga cikin tambayoyi. Ko yi uzuri game da tambayoyi, tambayoyi ku sun yawa ƙwarai da gaske. Kawai sa hannu ne na ɗauko abin da zan iya karanta. Mai tambaya ta farko ya ce akwai wata aya cikin Alkur'ani mai girma wadda idan aka karanta wajen yin muridi da ita wai za a ga wani aljani. Ayar ita ce wannan mai za a wa da kuma maliki yawmiddin. Idan mutum ya karanta su 12,000 to zai ga wani aljani ya fito sai ya tambaye shi. Daga malam lawan tsangayan Garba Buzu Bolori, yadda ya rubuto kenan. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Babu wata aya ta Alqur'ani mai girma da mutum zai karanta aljani ya zo, sai fa in ya hada da wani abin daban ban da aya. In ya hada da wani surkullansa daban ban da aya, kamar yayi wani turare ko ya kira ayar bisa ga wani tsari, kaga akwai yan kuɗin da za su ce ga wata aya amma ka karanta ta a tsirara, ko ga wata aya za ka karanta amma ka sa wuta a gabanka, ko ga wata aya za ka karanta bayan ta yi turare iri kaza, ko ga wata aya za ka karanta bayan ta yi wani abu. To wannan in akwai wannan, to kaga zuwan aljanin sakamakon wannan ka'idar ce da aka baka ta karatu, ba sakamakon abin da ka karanta. Sannan kuma waɗannan dukkan su da hanyoyi ne na halaka wanda bai kamata musulmi ya jefa kansa a cikin su. Wannan mai tambaya tana cewa ka yi mana bayani a cikin kwanakin baya cewa rera alqanut, rera addu'a ta alqunut bai dace ba, sai dai a karanta ta a karanta kawai haka, Allahumma kaza kaza kaza, ana addu'a. Amma yawanci a nan masallacin illi mamu muna mana limanci ba kai ba rerawa ciki. Akan Allah haka ne? To sun je insha Allah za su gyara insha Allah ta'ala. Wannan kuma ya ce suka ce gurum ne na mutane, amma wanda ya sa hannu a madadin sauran shine Zakiru Ibrahim Umarari. Yace a hakikanin gaskiya shekara 10 da zuwan ka nan garin tun daga 94 zuwa yau, sai amma mun taɓa sauraron ka ba dan mu muna cikin masu bin ra'ayin ɗariƙa mai tsanani. Sai daga bana ne muka fara sauraron ka, kuma banan ma a cikin goman ƙarshe. To amma a cikin karatun ka mun fahimci cewa lallai mun fahimci gaskiya. Yanzu abin yi shine yaya za mu yi? Abin yi shine gaskiyar nan da kuka fahimta sai ku ci gaba da yin aiki da ita. Kuma ina muku wasiya akan cewa ku baiwa ilimi na addinin musulunci muhimmanci, musamman ilimi na Alqur'ani da na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da ilimin tauhidi. Duk abin da za ku yi na addini ku tabbatar yana da gurbin zama cikin Alqur'ani ko hadisi. Abin da duk ku fahimta ba sai ku tambaye wanda kuke kyautata masa zaton zai iya bayyana muku gaskiya. Shi ko malamin da zai bayyana gaskiya, abin da ake buƙata a wajensa sifa biyu ce. Sifa ta farko ya zanto cewa yana da ilimi, dan ko da mutum yana son ya bayyana gaskiya in baya da ilimi ba zai iya bayyana ta. Sifa ta biyu ya zanto cewa akwai kwatanta gaskiya da tsoron Allah ta tare da shi, dan tsoron Allah sai sa ba zai ɓoye maka wani abu, ko da ranka baya so zai faɗa maka. Amma wanda baya da tsoron Allah kullum so yake ka zama muridinsa ko ɗalibinsa, abinda duk ya san ranka zai ɓaci ba zai faɗa maka ba, dan yana son kullum ku ta tafiya. Kuma duk abin da ya san cewa in ya faɗa wato za ka fahimci gaskiya ba zai faɗa maka ba. To kaga wannan bai kamata ka saurare shi ba. Malamin da za ka saurara malami na gaskiya, malami da ya san Alqur'ani, ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da mutum yake na kuskure ko mun daɗewa da yi a cikin shekaru yana yi, daga ranar da ya gane tsakaninsa da Ubangiji ya daina ya dawo kan daidai, Ubangiji ta'ala ya masa duk abin da ya wuce a baya. Saboda haka fatan mu da ku Ubangiji ta'ala ya ci gaba da nuna mana gaskiya tare da ikon aiki da ita, kuma ya ci gaba da ganar da mu kurakuran mu kuma ya ba mu ikon kauce musu. Wannan ita ce da'awa ta gaskiya. Ina jin wannan kaɗai zai iya karantawa daga cikin abin da yake ya shafi tambayoyi. Daga nan gurin akwai takaddu da suka shafi koke-koke, su ma suna da yawa, amma zan jumlace su kawai in yi bayani akan su a taƙaice. Takarda ta farko kamar kuka ne zuwa ga hukumar jami'ar Maiduguri cewa a rinka taimakawa ana baiwa musulmi dama ko samun admission a university na Maiduguri, saboda za a samu kasan musulmi baya da yawa sosai, musamman a waɗansu kwasa-kwasai da suke da matuƙar muhimmanci.
Wannan takarda mun mika ta zuwa ga hukumar jami'a din, kuma mun tabbatar insha Allah akwai mutanen kirki cikin jami'a waɗanda suke tsaye tsayin daka wajen amsa irin wannan buƙata, musamman shi vice chancellor da sauran waɗanda suke mukarrabansa. Sannan a nan gurin abin da nake son ja hankalin yan uwan musulmi, na sha ganin da dama daga cikin matasa da za su yi kukan ba su sami admission ba, amma idan suka karɓi result ɗin su sai ga baya da kyau, bai kai a bashi ba ne ba, baya da qualification din da ya kamata a bashi course din da yake buƙata, ya sa ka'idar kaza, kuma tun da shugaban wajen musulmi ne kuma ya kamata ya rufa masa asiri ya ɗauke ko da bai cancanta ba. Kaga wannan kuskure. Ina ganin ya kamata mu kanmu mu sa kwazo, dan yayin da duk aka ce ka taimaka wa mutum, to za ka taimaka mutumin da yake da kwazo ne da himma, ka tuntuɗa shi ya karasa. Amma mutumin da yake gaba ɗaya baya da komai, wani irin taimako za ka yi masa? Ai mun sai masa faɗa, amma wani taimako za ka mishi bayan baya da kowane irin ƙoƙari? Da haka nake kira ga samarin mu cewa baiwa karatu din muhimmanci abu ne da yake da ya kamata a ce mun tsaya a kansa sosai da sosai. Duk abin da za mu yi mu zama gaske, kar mu riƙa yin abu sama sama, kuma kar mu riƙa yi da ragwanci, kuma kar mu riƙa yi da kasalanci. Mu ɗauka cewa sana'a ta neman ilimi ba sana'a ce ta ragwaye ba, ko ilimin addini ko ilimin zamani, wallahi ba sana'a ce ta ragwaye mutane ba. Ilimi ba na mutum wanda yake kwanta ligis ba ne. Duk wanda ya fice a cikin ilimi ba kwanta ligis ba ne. Bar cewa wanda zai je ya satan jarabawa ko a rubuta masa jarabawa ko a bata jarabawa ko wani malami ya bata jarabawa, wannan duk shirme ne, ba shine ilimi ba. Kwali da ke hannu ba shine ilimi ba. Ilimi kai magana a jika, kai magana a jika.
Kawai sun yi karatun sun jaraba ne, sun ci jaraba. To abin da muke so matasan mu su sanya kishin zuci na ilimi dan a zuciya, wato sai kowane irin taimako da mutum zai samu sai ya zo masa. Kuma kar mu taɓa ɗauka cewa dan naje shugaban waje musulmi ne, na je so ɗaya, na je so biyu, kar in kosa, ko so 10 ya kama in je sai in je. Ina da buƙata da ina so in ci nasara. Lokacin da muke karatu a jami'ar Madina, akwai waɗansu yan uwan mu ma abota zama wannan ƙasa. Zai zo jami'a ba a ɗauke shi ba, amma ya rinka kwana a ɗakin ɗan uwansa ya wata 6 ko wata 7, har sai ya shekara yana neman admission, ya je a kore shi har wata rana a bashi. Yawancin mu ba ma iya yin wannan. Ka samu ɗan Bahaushe ko ɗan Fulatani ko ɗan Kanuri ya wannan. Ai ko jaraba ka so ka bashi, ɗalibai sun sa zuwa da Allah ka rubuta mana recommendation zuwa ga jami'ar Musulunci da Madina, da ya fito sai in kalli mutum fafure in ce ka dawo gobe. Gobe da yazo in ce ka dawo jibi. Jaraba nake masa, ban san shi ba sai ran wani da ya tafi ya sake zaki ka dalla gafara jami'ar Madina din ne mutum ya tafi mutuncin. Ka ga wani ya riga baka adireshin sa, bai wahalar da kai ba kuma ba ka wahalar da shi ba. Hadha firaqu baini sa'unabbi'uka bi tawili ma. To ban san ka ba sai a ran nan kawai ka zo ya rubuta maka, kawai zika ya rubuta maka takarda zuwa Madina ko zuwa wani Sudan ko zuwa wani wuri, ban san ka ba. Idan ka je duk abin da kai za a ce wani ne ya turo shi. To ni kuma ban so in tura rakka ba, dan ni waɗanda suka tura ni ba su yi regretting ba. Duk wanda ya taɓa bani takardar recommendation letter a duniya bai regretting ba. To ni ban so in rubuta wani ya regretting daga baya. Wani rafta haka kawai. To yawancin mutanen mu ko zuwa ya ɗauka zaka ce koma daga baya ko yi kaza, shikenan sai ya zuciya ya daina zuwa. Mutum kawai mutum ya manja ya wulaƙanta mutum, sai sun fito suna zage zage, mutum yana tafiya yana nan nan da yake kafa yana haka. Ya kai shikenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Don haka matasan mu ya kamata mu abin nan, kuma mu kalli cewa yaƙin da yake kanmu a yanzu a duniya fa, wallahi yaki ne na ilimi, yaki ne na ilimi. Da makaman da ke hannun mu ake cin mu da yaki, da dukiyar mu ake cin mu da yaki, da basirar mu da energy din mu ake cin mu da yaki. A duk inda ka ci nasara akan mu, mu ne muka bayar da dama ta kashi 50 sama da 50 cikin 100. Kuma wannan abin da kawo haka shine jahilcin mu a wani lokaci, gaggawar mu. Da haka lalle sa'ilin da muke kira zuwa ga hukuma ta jami'ar Maiduguri kan baiwa wannan takarda muhimmanci, kuma nan take muna kira zuwa ga matasan mu kuma kan baiwa ilimi da kwazo da himma, wato su ba da muhimmanci akan wannan. Sannan wannan kuma takardu ne, wannan dai daga matasa daga nan GRA Maiduguri. Abinda suke magana a kai koke ne dangane da wani katon coci da ake ginawa kusa da masallaci da suka ce masallacin Idi ne. Kuma bincike ya nuna wannan coci babu izini ake gina shi, haka kawai aka kirkiri gininsa. To a nan wurin kaga akwai matsala, ya zanto na farko dai dama wurin ba a yi shi don gina coci ba, unguwa ce ta mazauna. Sannan na biyu kusa da masallacin Idi, sannan na uku kuma babu izini, sannan kuma na huɗu a jihar da yake musulmi ne suke da majority, jihar Borno. To wannan kuskure ne mai girman gaske. Maganganun da suke ba zan iya karanta su ba, da akwai maganganu masu zafin gaske ba zan iya karanta su ba. Amma dai abin da suke cewa in mika takardar su a matsayin koke ga gwamnatin jiha da kuma koke ga jami'o'in tsaro Jami'an tsaro waɗanda alhakinsu ne tabbatar da duk abin da zai wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Abin da muke cewa shine, yaso da dama kuskuren da ake samu shine, Najeriya a matsayinta na tarayya, jihar Borno Allah ya kaddara musulmi su fi yawa a ciki. Jihar Bayelsa da Akwa Ibom Allah ya kaddara Kirista su fi yawa a ciki. Haka Rivers, aka Cross River da sauransu. To a cikin waɗannan jihohi, ko ka je jihar Delta ko wata jiha, sai ka samu musulmi ba da yancin gina masallaci, sai dai su rinka yin sallah a shagon haya mutanen da suke sallar juma'a. Kuma duk an ce tarayya ce ƙasar, kuma an ce kowa a bashi yancin addininsa. To amma su kuma su zo nan gurin su gina damfara damfaran cocin da ya fi ginin masallacin juma'a girma. To kaga wannan ba a rukunin da ya kamata a samu na zaman lafiya an riga an karya shi tun a nan. Ma'ana irin yadda ya kamata wato su su zo nan su gina, mu sai idan mun nema ma a ba mu dama mu gina, amma babu. Musulmai nawa a cikin ƙasashen Inyamurai waɗanda ba a ba su dama su gina masallaci? Ba zai kirku ba. To a nan gurin muke ganin ya kamata gwamnatin jiha ta ɗauki wani mataki da ya dace, kuma jami'an tsaro su ɗauki wani mataki da ya dace. Jihar Borno tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fice wajen zaman lafiya. Fatan mu wannan zaman lafiya ya ɗore a jihar. To amma zai ɗore ne yayin da ya kasance gwamnati ta yi adalci. Wannan coci ya kamata a tashe shi daga wajen, a musanya musu da wani waje da ya kamata, wanda ba zai zanto tsakiyar al'ummar musulmi ba, sannan ba zai zanto ba dab da dab da masallacin idi. Wannan kam duk yadda yayin da za a gina coci aka je ake da shi dab da masallacin idi, to za a ba a so a zauna lafiya ba. Yayin da za a gina coci a gina shi a tsakiyar al'ummar musulmi, to wannan ba a yanki tiket na a zauna lafiya ba tsakani da Allah. Saboda haka da wannan ne muke bayar da shawara ga jami'an tsaro da kuma gwamnatin jiha da kuma fadar mai martaba Shehun Borno, dukkan su su yi tarayya da juna wajen magance wannan matsala ta yadda za a samu maslaha ga al'ummar wannan jiha, sawa'un in asalin jiha ko kuma waɗanda suka zo zama ya kawo su cikin jiha ɗin, a samu zaman lafiya ba a samu rikici ba. Saboda haka wannan takarda ta ku kai tsaye zan miƙa ta zuwa ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Dibal, tun da yanzu yana tare da mu. Ya Excellency, wannan takarda tana nan, zan miƙa ta gare shi da izinin Ubangiji. Wannan kuma ita ma koke ce, ƙididdiga ce na takardu. Wannan dai an rubuto ta da sunan al'ummar Mai Musari Ward Community a Jere Local Government Area. Ita ma wannan wani Committee on Concerned Citizens, Gwamnari 14, Maiduguri Ward, da dai ire-iren su. Duk ina ga abu ɗaya suke magana a kai. Akwai takardar da wajen mutum 200 da wani abu suka sa hannu a kai, 217, dukansu mutanen wannan unguwa, imma dai mutanen Gwamnari 14 ko kuma mutanen Mai Musari. Abinda suke koke a kai, yadda ake sayar da giya a unguwarsu abin ya kazanta. Kusan yadda ake gida-gida a ce ana sayar da koko a can, haka za a ga wani gidan an ce ana sayar da giya a tsakiyar jama'a. Don na ga a cikin takardar su akwai wanda suka aika zuwa ga commissioner of police, akwai wanda suka aika zuwa ga chairman na local government ɗinsu, ko kuma a'a, chairman na caretaker committee na local government. Don waɗansu an rubuta 2001, waɗansu 2003, waɗansu 2002, wata daga ciki ita ce wannan ta 2004. Dukkan su waɗannan koke-koke na da waɗansu unguwanni dai, Mai Musari ko kuma Gwamnari ko kuma Madugunari, da suke cewa ana sayar da giya a wajen kuma abin ya kazanta. A gaskiya wannan ma ya kamata gwamnatin jiha ta sa ido a kai domin a kawo gyara game da wannan. Da ina ganin ba karamar matsala ba ce ba ce ana sayar da giya haka akan titi, musamman a jihar da take da rinjayen musulmai, kuma jihar da tana ɗaya daga cikin jihohin da aka ce za a yi aiki da shari'ar musulunci tun waɗansu lokutan da suka wuce a baya. To ina ga ya kamata a ɗauki dai matakin da ya dace. A taƙaice dai mu dai mun isar da kuka zuwa ga abin da ya shafa, zuwa ga hukumomin da abin ya shafa. To daga nan waɗannan ne su ne takardan koke-koke. Daga nan yan uwa musulmi, wato ina da wasiyoyi kamar zuwa ga ɓangaren mutane guda biyu. Wasiya ta farko zuwa ga gwamnoninmu a jihohinmu. A hakikanin gaskiya, zamanin da muke ciki a yanzu muna fama da matsaloli a cikin al'ummomin masu tarin yawa. Matsala Ta fuskar koma bayan ilimi, matsala ta fuskar koma bayan noma, matsala ta ƙaruwa da hauhawar dubban matasa marasa aikin yi, wanda waɗannan matsaloli suka taru suka yi taimakekeniya da juna wajen haifar da mafiya yawan muggan ayyukan laifi da suke faruwa a wannan ƙasa, kama daga fashi da makami da kwanta-kwanta da sauran matsaloli. Domin galibin matasan da ake da su, makarantunmu ba sa iya ɗaukar su. Galibin waɗanda suke makarantu suka fita ba su sami qualification mai kyau da za su iya zuwa makaranta ta gaba da sakandare ba. Da haka sun zo kan titi ba tare da sana'a yi, ba tare da ilimi ko na addini ko na rayuwa ba. Sannan ga matsala ta faɗo tattalin arziki da ake fama da ita. To a gaskiya idan muka lura da yanayin yadda ƙasar take tafiya a halin yanzu, musamman mu wannan yanki na arewa, ko musamman idan ka ɗauki arewa maso gabas, ƙalubalen da ke gaban ba gangane ba ne tsakani da Allah. Ba taɓa yin wani lokaci ba da Najeriya ta samu kuɗi irin wannan shekaru, amma ba a taɓa yin wani lokaci kuma da ake samun koma bayan ayyukan raya ƙasa ba irin wannan shekaru. Kaga ba akwai takaici ƙwarai da gaske. Ya kamata gwamnoninmu da shugabanninmu su fahimci cewa kuɗin nan fa da ake samowa a matsayin kaso na kowace jiha daga Abuja zai ɗore a haka? Shin Najeriya ma za ta ci gaba a haka? Shin rikicin Niger Delta, shin ba wani timing bomb ba ne ba da abokanan adawa suka dasa shi dan wata rana ya haifar da rabuwar ƙasar? Shi idan ya haifar da rabuwar ƙasar, kashi nawa za ta rabu? Biyu, uku ko huɗu ko biyar? Menene makomar yankinmu? Menene shiri ko tsarin da muka yi wa kanmu don karɓar wannan ƙalubalen? Daga ranar da aka ce wannan kuɗi ba su daga Abuja, menene abin da muke da shi a jihohinmu wanda za mu dogara da shi baitin Allah subhanahu wa ta'ala? Noma, sana'a, aikin yi, ilimi, menene wanda jihohinmu suke mana tsari? A gaskiya za ku iya cewa kusan zero ne, babu abin da ake mana tsari daga ƙasa. Muna da fadamu da Allah ya arzuta mu da su. Ba wata jiha daga cikin jihohinmu wanda ba za ka kalli wani katon kogi wanda za a iya cin moriyarsa ta fuskar ko da noman rani kaɗai in jihohi suka bayar da kulawa a kansa. Ka ɗauki jihar Yobe, Yobe ɗin ma kansa sunan kogi ne. Ka ɗauki kogi tun daga gudu har ka zo Gashuwa, wuri ne mai albarka. Wani irin amfanuwa gwamnatin jihar Yobe take da wannan ta fuskar noma? Wani irin tallafi ta yawa manoma ƙanana ko matsakaita ko manya? Ka ɗauki wato ainihin nan jihar Borno, akwai dam na ina, ga sunan gurin da yawa, wani irin amfanuwa ake da shi? Tafkin Chad ɗin nan wani irin amfanuwa ake da shi? Menene taimako da gwamnati ta yi ko ta shiga ko ta taimaka ko ta tallafa ko ta wayar da kai dangane da wannan? Ka ɗauki jihar Gombe State, ga dam nan Daɗin Kowa da sauran wurare, wani irin ribar wurin ake ci a halin yanzu? Wani irin tsari aka yi a ƙasa don a amfana da wannan waje? Idan ka ɗauki jihar Bauchi, idan ka ɗauki dukkan jihohin za ka samu haka ne. A Kano ga Bagauda, ga Kunci, ga ina ne, ga Tiga Dam, ga sauransu. Haka idan ka tafi Zamfara haka ne, haka idan ka tafi Katsina ga su Ajiwa. Duk inda ka tafi sai ka samu muna da waɗansu albarkatu da Allah ya zube mana. Amma ba a cin moriyar su ta hanyar ta dace, ba a cin moriyar su ta hanyar da ta dace. Sannan taron matasan mu da ba su da aikin yi, wani irin tsari gwamnati take yi wajen samar wa mutane aikin yi? Tsari na poverty alleviation ɗin nan, shin ya zama gaske ko kuma tatsuniya ce kawai? Katon kayan ne a rubuce da ma'aikata, amma babu abin da ake na a zo a gani. Me yadda wannan abin ya zama gaske? In ya zama gaske, a dukkan jihohinmu ne ko akwai waɗanda suke suna yi, akwai waɗanda suke kuma har yanzu abin shiru? Ina ga wannan amana ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye ku a ranar tashin kiyama, a matsayin ku na gwamnonin jihohi, a matsayin ku na ciyamomi na local government, a matsayin ku na sarakuna waɗanda suke da masarautu da suke da faɗa a ji a cikin jihohinsu. A kowace jiha idan sarakuna, majalisar sarakunan jihar ta tsayar da kanta a kan matsayin za ta nasihanci gwamnati ta tsaya kan daidai, ta rinka bai gwamnati shawara, za a samu ci gaba. Amma idan ya kasance kawai sarakuna sun zama yan amshin shata, babu yadda za a samu ci gaba. A kowace jiha idan gwamnoni suka zama gaske a cikin ma'aikatansu, a kowace ministry, duk yadda aka lalace, babu yadda za a yi ba al'ummar annabi ta tashi da lalace gaba ɗaya. Za a samu zaratan ma'aikata, za a samu waɗansu waɗanda sun yi ritaya amma a nemi shawarwarinsu.
A yadda za a gyara al'amuran nan. Amma wallahi halin da muke ciki yanzu a Najeriya hali ne mai haɗarin gaske. Amma duk shugabanninmu yawanci ba su hango wannan. Kawai abin da suke hangowa, a ƙarshen wata an karɓo kaso daga Abuja, an yi kasafin da ya kamata a yi, bayan an riga an biya salary, an yi kaza, an yi kaza, shikenan a cigaba da wasu abubuwa ba. Sannan ba wanda yake tunanin shin wannan zai ci gaba da ɗorewa, ba wanda yake tunanin 2007 yaya za ta zo. Dan rigima ce abin da a nan ƙasar, ko mutum ya ki ko ya so dole ba, sawa'un da sunan siyasa ko da sunan addini ko ma da wani irin suna. Da haka nan wurin ba na so in yi muku fashin bakin komai da komai a matsayin ku na shugabanninmu da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannun. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku. Abin da rage ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayo mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukan ku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget, amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohin ku ba, na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku, ba a ga tsiraicin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin Suratul Nisa'i: ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah am man yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko ƴan kanzagin su, ko ƴan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, ƙarere duk kun yi wannan dan ku kare su, ku yi backing ɗinsu. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su? Wa zai backing ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum hafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakaninsa da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyun tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar, ka tafi ka tafi har ka mutu kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4, bayan 4 dole za ka mutu. Allah ya san mallam Kalarawi. Wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce, "Allah sarki, wata rana sai ka zo filin Shahuci ka ce ina mallam Kalarawi?" Ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ku wani zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka, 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 haka. To amma dai ƙarshe zai ne zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe ke. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ya gantar gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu, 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 har za ka je inda huɗu ta ƙarshe ke. To saboda haka maganan ka zarce ma ai ba ta taso ba. Maganan ka zarce ai ba ta taso ba, in dai mutum na da hankali, na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da ya yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce. Tunda amana ce, zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matukar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matukar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu jarumta ne ya faɗa musu. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su Sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa jiki. Amma abin da ke faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a, kowane bawa musulmi, mace ko namiji, yana da haƙƙi in ya daga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin suke da tasiri ba. Da haka a nan gurin ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da dama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kar in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru, a cikin su a samu min da fi fahimta. Na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani ɓangaren. Na iya fin su, ka iya fin su ilimi, amma su fi ka kwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimar sa jin sauran mutane don ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nisantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nisantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke so fi al-ikhtilaf, a iya saɓani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi ijtihadi ba ya shiga ciki. Da haka nan wurin muke kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babin neman ilimi. Ubangiji ta ala mana gandakatar. Sannan kuma daga ƙarshe ba zan dakatar da magana ta ba har sai na gabatar da godiya da Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa ne muka sami ikon ganin wannan yini a cikin wannan shekara. Mun faro tun daga farkon Ramadan har ya zuwa yanzu 26 ga wata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna gode maka bisa ga baiwar da kai mana da gamdakatar ɗin da kai mana. Ba dabarar mu bace, ba iyawar mu bace, falala ce daga gare ka. Muna gode maka bisa ga wannan. Ya Ubangiji, ka daɗa mana wani ɓangare na falalarka. Sannan kuma daga nan zan yi da godiya ga ɗaiɗaikun mutane ko ta hanyar ambatan suna ne da kuma ɗaiɗaikun ƙungiyoyi waɗanda kullum ake tare da su. Daga cikin muhimman ƙungiyoyi ko hukumomi, musamman rundunar 'yan sanda ta jihar Borno, musamman kuma wato ƙungiyar kula da haɗarran hanyoyi ta Road Safety da ke nan jihar Borno. Waɗannan hukumomi suna ba mu goyon baya sosai da sosai wajen cin nasarar karatu da kuma sallan dare a cikin wannan masallaci. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan jami'an da suke wucewa gaba don tabbatuwar haka da waɗanda ake turowa, Allah saka musu da alkhairi. Sannan kamar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Borno, Fityanul Islam, Jama'atu Nasrul Islam, wanda waɗannan kungiyoyi duk shekara sukan turo 'yan agajin su da suke zuwa nan suna aiki dare da rana. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Sannan kuma hukumomi ko kafofin watsa labarai na jihar Borno kamar NTA Maiduguri, BRTV da kuma Peace FM Radio da sauransu, waɗannan duk suna bayar da haɗin kai wajen yada wannan tafsiri. Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi. Haka kuma waɗanda suke a waɗansu jihohin kamar BRC Bauchi Radio Corporation da NTA Bauchi, a Radio Kano, Ray Power da AIT duk a Kano, da kuma CTV a Kano, da kuma wato gidan rediyo na FM na Freedom a Kano da Pyramid, duk waɗannan bana Sun yi taimakekeniya da juna wajen yada wannan tafsiri, waɗansu su na bana ɗin, waɗansu kuma na shekarar bara. Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk da cewa ayyukan da suke su waɗannan hukumomi galibin su wato an biya ne, waɗansu bayin Allah suka biya, wanda ba za mu manta da ƙoƙarin waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa karatun ba a matsayin su na ƙungiyoyi ko ɗaiɗaiku. Akwai waɗanda kwata-kwata ban san su ba, kawai sai dai in ji an ce kafar watsa labarai ta sanar da ni cewa wani ya zo ya yi sponsoring ɗin tafsiri, za a sa abin da ake buƙata, ka bayar da shawara wani ƙasar za a sa, ko na wani shekara, ko na kaza, ko na kaza. To waɗannan duk da haka, amma za ka samu cewa idan mutum ya ga quality na recording ɗin da kuma standard na airing ɗin da suke, ko zai baka damar cewa ma'aikatan suna da kishin zuci ɗoriya akan cewa wai sponsor program ne. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Da kuma gidan rediyo Najeriya na Kaduna da dai sauransu. Gaskiya suna da yawa, ba zan iya kididdige su gaba ɗaya ba, don waɗansu sai daga baya nake jin labari. Sannan kamfani na tsaftace muhalli na Famfa Cleaners, Allah ya saka musu alkhairi, su suke ɗaukar nauyin kula da masallaci da tsaftace shi da banɗakuna. Wannan jama'a suna matuƙar godiya. Sannan kuma ƙungiyar direbobi na Motor Park na Kano a nan Maiduguri, waɗanda su suka zama jakadu wajen aika kaset na bidiyo ko na audio da ake aikawa ko Bauchi ko Kaduna ko Kano domin sawa a kafofin watsa labarai. Duk wanda aka yi su kuma washe gari idan dai an kai musu akan kari ko a Kaduna ne zai je a sashi a wannan ranar. To sun yi ƙoƙari ƙwarai, Allah saka musu da alkhairi. Sannan a daidaikun mutane muna da dattijai da abin nan bayan hukumomi da dattijai. Wato a nan gurin bayan na faɗi ƙungiyoyi zan koma kan wato ainihin daidaikun mutane kenan, muhimman mutane a cikin wannan gari, musamman mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno Alhaji Adamu Dubal, wanda kowa ya san cewa a bana sau biyu ne ya fashin tafsiri, kiyamun laili kuma har yanzu. Ubangiji ta'ala ta kama alkhairi. A gaskiya da shi da sauran jami'an gwamnatin jiha da suke zuwa, musamman sakataren gwamnati da sauran jami'ai na gwamnatin jiha, zuwan su a wannan masallaci tare da mu ko lokacin tafsiri ko kiyamun laili, abin da yake ba mu kwarin gwiwa cewa gwamnati tana tare da mu, kuma ayyuka na alkhairi da ake gwamnati tana goyon baya. Saboda haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Sannan ku taya ni miƙa godiya ta musamman ga mai girma Shehun Borno, domin ya aiko min da kasaitacciyar kyauta a bana. Wani dan ƙareren agogon bango ne, nauyin sa yasa ban samu na ɗauko shi ba, wanda ya aiko min da shi. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Allah albarkaci zurriya, Allah ibani. Sannan godiya ta musamman da shi Alhaji Muhammad Indimi, wanda baya gajiyawa wajen gudanar da wannan masallaci da duk abin da ake buƙata na taimako bayan ya gina masallacin da gudanar da shi da sauran ayyuka. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma wato ainihin godiya ta musamman zuwa ga wato su 'yan kwamitin masallaci na wannan masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Godiya ta musamman zuwa ga Borno Muslim Consultative Forum, wanda kusan yanzu a sama da rabin abin da ake gudanarwa na karatun nan da agajin su da taimakon su mai ƙwarai, Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa da dama sun rubuto min da saƙonni ta hanyar text, ba zan iya lissafa ba, daga University na Maiduguri, Department na Engineering na samu, Bama Road cikin GRA, daga Kano, daga Gombe, daga Gwoza, duk Allah saka kowa da alkhairi. Saboda haka dai a nan gurin nake cewa wannan shine lokaci na da zan yi ban kwana da mu a wannan shekara. Na ce a wannan shekara. Insha Allah ta'ala, karatu ba a dakatar da shi ba, za a ci gaba. Kwanaki kusan uku suka rage zuwa sallah. Gobe akwai tafsiri, kuma za ku sha mamaki in har kun zo za ku ga wanda zai tafsiri. A faɗa muku yanzu sai hana ku jin daɗin tafsirin, amma a bari ku zo ku gani. Ina gani in kana son ka wa kanka gata, ka zo da wuri kawai. Da izinin Allah gobe za a yi tafsiri, kuma idan kun zo za ku gani an ci gaba da tafsiri da izinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fatan mu Allah saka kowa da alkhairi. Ya jama'a, wanda na tuno da wanda ban tuna ba, kowa dai ina sanar da shi a cikin zuciya, kuma ina kaddara irin taimakon da ya mun ta kowace irin fuska. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآبنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Ubangiji, masu taimaka addinin musulunci da makamansu da dukiyarsu da iliminsu, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji, duk mai taimaka wannan addini ta kowace fuska, Allah ka taimaka masa. Allah ka albarkaci zurriyar. Duk bukatun mu na alheri gaba ɗaya Allah ya biya mana. Waɗanda suka aiko mu musu addu'a da waɗanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, ya Ubangiji ka biya kowa bukatar. Ya Ubangiji, da waɗanda muka ambata da wanda muka ba mu ambata ba, Allah ka biya kowa bukatar. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.